Lokacin da 'yan uwa musulmi na duniya suka shagalta da kusantar Ubangiji Subhanahu wata'ala da nau'o'i da dangogi na bauta a wannan wata na Ramadan mai albarka, a gefe guda kuma waɗansu abin da suka shagala da shi shine yaɗa sharri da ruɗani da rikici tsakanin al'umma cikin abin da zai kawo musu ƙaiƙayi a game da addininsu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن uwa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani ɗan uwa na ci karo da raddi da ya yi a ga 'yan Shi'a mabiya Abdul Jabbar game da matsalar sahur. Kada ku manta cewa Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, ra'ayikansa da fatawoyinsa gaba ɗaya sun koma na 'yan Shi'a. Su ko 'yan Shi'a a cikin mafi yawan fatawoyinsu sun saɓawa addinin Musulunci da musulmai baki ɗaya. Zai wuya ka samu wata mas'ala da al'ummar musulmi suka yi ijma'i a kai face ka samu 'yan Shi'a sun saba mata. To mutanen da suka saba wa musulmai akan kalimatu shahada, ita kanta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, suka ce sai an ƙara da wa anna aliyan waliyullah. To kaga babu shakka, babu mamaki dan sun saba mana a cikin kowace irin mas'ala da malaman musulunci suka yi ijma'i. Gaba ɗaya al'ummar musulmi sun haɗa kan cewa as-sahur yana cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna ce mu'akkada, domin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Anas ibn Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka", ko fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Sannan malaman fiqh da yawa sun hakaito ijma'i, kamar a Allamatu Ibn al-Munzir a cikin littafin sa al-Ijma' da al-Imam an-Nawawi a littafin sa al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, da Ibn Qudama a cikin al-Mughni, da al-Qadi Iyad mai littafin Ash-Shifa a cikin littafin sa mai suna Ikmalul Mu'lim, da wasunsu. Gaba ɗaya waɗannan malaman da wasunsu sun hakaito cewa an yi ijma'i akan sunna, kasancewar as-sahur sunna ce daga sunnonin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sannan al'ummar musulmi sun haɗa akan cewa sahur ya lokacinsa yana ƙarewa da ketowar alfijir. Da zarar alfijir ya keto, to sahur ya ƙare. Sai dai wani ɗan saɓani da aka samu domin faɗin Allah subhanahu wataala: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswadi min al-fajr." Wannan jumlar hatta yatabayyana lakum ɗin, malamai sun yi saɓani, shin hatta yatabayyana bi zatihi ko hatta yatabayyana lana? Ka gani, ko dai ana nufin har sai ya fito, sawa'un mun sani ko ba mu sani ba, ko ana nufin tabayyunuhu muta'alliqun ne bi ilmina ko kuma muta'alliqun ne bi zatihi. Idan ana nufin ketowar alfijir din har sai mun san ya keto, kenan mutum zai iya cin abinci bisa ɗoriya akan abin da shi ya sani. Da misali, idan ina cikin cin abinci ban san alfijir ya keto ba, to zan ci gaba da ci har sai dalili ya tabbata a gare ni ya keto, ko dai in ji kiran sallah daga ladan ko kuma in gan shi da idona. Wannan ɗaya ce daga maganganun malamai. Wasu kuma suka ce hatta ya tabayyana, har sai ya fito da kansa, ma'ana da zarar ya fito, na sani ko ban sani ba, to bai halatta in ci abinci ba. To da wannan ne suka gina ya ijtihadin su akan saddu zari'a, cewa za a yi taka tsantsan, a yi tsantseni, sai zamana kafin ma alfajir ya keto mutum ya kame bakinsa daga cin abinci. Amma magana ta biyun ita tafi ƙarfi, mutum ya halatta ya ci abinci har sai ya samu dalili na alfajir ya keto, ko dai jin kiran sallah ko kuma ya ga alfajir din ya keto. To wannan shine abin da al'ummar musulmi suke a kai, amma 'yan Shi'a sun saba. To amma 'yan Shi'a sun saba. A wajen 'yan Shi'a, ko da alfajir ya keto kana iya ci gaba da abinci har sai ka kammala. Suna da ra'ayin cewa ko bayan ketowar alfajir mutum yana iya cin abinci. Suna da wata hujja da'ifiya da aka jingina Sayyidina Ali bin Abi Talib cewa ya tafi akan hakan, amma bai inganta ba a magana mafi inganci a game da wannan abu da aka jingina Sayyidina Ali bin Abi Talib. Almuhim, 'yan Shi'a ba su da hujja. Kada in cika ku da bayani mai tsayi, bari in baku tare da wannan malami wanda ya wa ɗaliban Abdul Jabbar raddi, a Abdul Jabbar da mabiyansa raddi akan wannan mas'ala a ƙoƙarin su na dilmiyar da al'umma akan wannan mas'ala ta sahur.
A lokacin da 'yan uwa musulmi na duniya suka shagalta da kusantar Ubangiji Subhanahu wata'ala da nau'o'i da dangogi na bauta a wannan wata na Ramadan mai albarka, a gefe guda kuma waɗansu abin da suka shagala da shi shine yaɗa sharri da ruɗani da rikici tsakanin al'umma cikin abin da zai kawo musu ƙaiƙayi a game da addininsu. Wayannan su ne jama'ar Ashabul Kahfi war Raqimi ƙarƙashin jagorancin Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Duba da fatawar da suka fitar da yawunsa wacce take kunshe da cewa Azumi ko sahur a cikin watan azumi ba shi da alaƙa da fitar alfijir ko kiran assalatu ko kuma yin sallar asubahin kanta, wanda suke nuni zuwa ga cewa hatta zuwa bayan sallar asuba idan mutum yana da sukuni zai iya neman abincin ci ya wanke hannunsa ya ci, matuƙar rana bata fito ba. Yan uwa, wannan da'awa tashin farko idan ka kalle ta zaka ga da'awa ce wacce take cike da jahilci da kuma son zuciya, domin fatawa ce wacce idan muka kalle ta ta fuskar Alkur'ani ta saba masa, idan muka kalle ta ta fuskar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta saba masa, idan muka kalle ta ta fuskar fatawa ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta saba musu, idan muka kalle ta ta mahangar malaman musulunci ta saba musu. To wannan mutumin kirki ne zai riƙe fatawa irin wannan ya ringa aiki da ita, balantana iya ɗata? Yan uwa, a gurguje kuma a takaikaice mu kalli wannan da'awa ta cewa yin sahur a lokacin watan Ramadan, lokacin azumi ba shi da alaka ko ba shi da iyaka da fitar alfijir ko yin sallar asuba. Idan muka kalle shi ta fuskar Alkur'ani cikin Suratul Baqara aya ta 187, za mu ga Allah madaukakin sarki yana cewa: uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. A wannan ayar, 'yan uwa, za mu ga yadda Allah madaukakin sarki ya kulla alaka tsakanin yin sahur da kuma fitar alfijir, inda ya ce wakulu washrabu, shine lokacin sahur, ku ci ku sha lokacin sahur, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu, har sai hasken alfijir ya bayyana gare ku, min alkhaytil aswadi, daga duhun dare, min alfajiri, na alfijir. A lokacin da waɗansu suka fito suna yin da'awar cewa yin sahur ɗin ba shi da alaƙa da fitar alfijir, Allah yana gaya muku wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. In ka koma gurin malaman tafsiri dukkaninsu zaka ga abin da suke magana, suke fassara wannan khaytul abyadu min al-khaytil aswadi da shi kenan, fitar ko bayyanar hasken alfijir da kuma ɓuyantar duhun dare. Amma gashi wannan su kuma da'awar da suke wannan ta fuskar Alkur'ani idan muka kalla za mu ga abin da wannan da'awa ta su take ta saba wannan Alkur'ani. Alkur'ani ya nuna akwai alaka tsakanin sahur da kuma alfijir. Asali ma za a yi sahur ne har zuwa lokacin da alfijir ya fita, sai a dakata da cin abincin sahur. Idan muka koma cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a taƙaice mu ɗauki hadisi guda ɗaya. In muka ɗauki littafi, mu shiga cikin littafin Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari za mu ga al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 1919 da kuma 1918 duka, ɗaya hadisin Abdullahi dan Umar, ɗaya kuma hadisin na Aisha. A babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama la yamna annakum min sahurikum adhanu Bilal, kada kiran sallar Bilal ya hana ku yin sahur. A wannan babi za mu ga al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi ya ce qala haddathana Ubayd ibn Isma'il an Abi Usama an Ubaidillah an Nafi' an Ibn Umar wal Qasim ibn Muhammad an Aisha radiyallahu anha. Da shi Al-Qasim ya rawaito ta hanyar an Aisha, Nafi' kuma ya rawaito an Ibn Umar. Su biyun suka ce anna Bilalan kana yu'adhdhinu bilailin. Bilal sahabin manzo Allah sallama ya kasance yana yin kiran sallah lokacin da ragowar dare, alfijir bai fita ba. Saboda haka tunda Bilal, in kuka ji kiran sallar Bilal da daddare yake yin kiran sallarsa, sai manzo Allah sallama ya ce faqalu sallama fakulu washrabu. Saboda haka ku ci gaba da cin abincin ku na sahur, ku ci gaba da shan abin shan ku. Kamar yadda a can gurin Allah madaukakin sarki ke cewa wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, to a nan ma manzo Allah sallama ya ce kulu washrabu, ku ci ku sha abin shan ku, hatta yu'adhdhina ibn Ummi Maktum, har sai Abdullahi ibn Ummi Maktum, sahabin nan nawa makaho ladani na biyu, har sai ya kirawo sallah sannan za ku daina ci da sha. Fa innahu la yu'adhdhinu, domin shi Ibn Ummi Maktum Baya daina yin kiran, baya yin kiran sallarsa hatta yatlu alfajr, har sai alfijir ya fito. Ashe da akwai alaka tsakanin ci da shan sahur da kuma fitar alfijir. Fitar alfijir sai ta hukunta daina cin abinci da shan abinci bisa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda waccan aya ta cikin suratul Baqara ita ma ta nuna. Idan ya kasance wannan ita ce fatawar Alqur'ani, ita ce fatawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisin na Abdullahi dan Umar da na Aisha, to kai dan Ashabul Kahfi, waye shugabanka, waye annabinka da kake karɓan maganarsa, hadda za ku yaɗa cewa babu alaka tsakanin alfijir da sahur? Ga manzo Allah sallama yana cewa Bilal da daddare yake kiran sallah, saboda haka ku ci gaba da ci da sha, kada kiran sallar Bilal ya hana ku cin abincinku ko shan abin shan ku. Ku ci gaba da ci da sha har sai kun ji kiran sallar Ibn Ummi Maktum, domin shi ne yake yin kiran sallah lokacin da alfijir ya fito. Kenan a wannan lokaci sai ku daina ci, ku daina sha. Wannan shine addinin mu. Wannan ta fuskar hadisi kenan ta ɓangaren ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan muka kalli abin kuma ta fuskar sahabbai, Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, idan muka ɗauka cikin suratul Baqara ƙarƙashin wannan aya ta uhilla lakum, aya ta 187, in muka buɗe shafinsa na 306, zaka ga ya kawo magana, ya ce wa qad ruwiya an ta'ifatin kathiratin min as-salafi, kuma haƙiƙa an rawaito daga tawaga da yawa ta magabata, annahum tasamahu fi sahuri inda muqarabatul fajr, cewa sun yi rangwame dangane da cewa a iya ci gaba da yin sahur har sai lokacin da alfijir ya kusato, an yi dab da fitar alfijir, a iya yin sahur har zuwa wannan lokaci. Nuni zuwa ga me? Alaƙar da ke tsakanin sahur da kuma fitar alfijir, dogaro da waccan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma waccan aya ta cikin Alƙur'ani cikin suratul Baqara. Malam bayan ya kawo wannan magana sai ya ce an rawaici wannan maganar, warawa mithla hadha an Abi Bakar, an rawaici irin wannan bayani daga Sayyidina Abubakar wa Umar wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Huzaifa wa Abu Huraira wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Zaid ibn Thabit. Waɗannan daga cikin sahabbai malam ya ɗan kawo mana waɗanda wannan ita ce rangwamansu da suka yi, suna ganin a iya kusanta yin sahur da kuma kiran alfijir. Bayan wannan, malam bayan ya kawo wannan sai ya ɗan yi ishara zuwa ga waɗansu daga cikin masu shigen aƙida irin ta Ashabul Kahfi. Sai ya ce Ibnu Jarir at-Tabari wa haka Abu Ja'far Ibnu Jarir fi tafsirihi, Ibnu Jarir ya hakaito a cikin tafsirinsa an ba'dihim, daga waɗansu cikin magabatan, annahu, cewa da lamari yake, inna ma kadai yajibul imsaku, kame baki lokacin azumi yana wajaba ne min tulu'i shamsi, daga lokacin da rana za ta bulla, kama ya juzul iftaru bi gurubiha, kamar yadda buɗe baki yake wajaba ta hanyar faɗuwar rana. Ibn Kathir ya ce waɗansu sun faɗi wannan, an hakaito. To su ma masu da'awa wannan, sai Ibn Kathir ya ce qultu, na ce, wa hadhal qawlu, kaga irin wannan zance na wannan magana cewa ba za a kame baki daga ci abinci ba sai lokacin da rana ta hudo, ya ce ma azunnu ahadan min ahlil ilmi yastaqirra lahu qadamun alai, ba na tunanin akwai wani daga cikin ma'abota ilimi wanda zai tsayu akan wannan maganar yadda da ita. Sai ya ce limu khalafatihi nasul Qur'an, saboda da'awa ce wacce ta saba wa nassin Alqur'ani, fi qaulihi, a faɗin Allah madaukakin sarki, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Wannan ita ce fatawar sahabbai cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Ibn Umar, Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Zaid ibn Thabit. Wannan ita ce fatawarsu. Su ma suna ganin a iya jinkirta azumi a ɗan yin sahur har ya zo dab da lokacin da za a yi da alfijir ya fita. Ashe alfijir yana da alaƙa, fitarsa tana da alaƙa da me? Da sahur. Saɓanin abin da waɗannan mutane suke faɗa. Mun ji Alƙur'ani, mun ji hadisin manzo Allah sallama, wannan fatawa ce ta Sayyidina Abubakar, Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Hurairah, mun ji su ta fuskar sahabbai. Haka zalika idan muka dawo gida, mu ɗauki littafin Bidayatul Mujtahid Na Ibn Rushd, wani Nihayatul Muqtasid. Littafi ne duk wanda yake da alaƙa da karatun zaure ya san wani littafi ne littafin na Ibn Rushd. Idan ka ɗauki juz'insa na biyu, shafinsa na 57, zaka ga yana cewa wa ammallati ta ta'allaqu bi zamanil imsaki, amma mas'ala dangane da azumi wacce take da alaƙa da kame baki lokacin yin azumi, ci ko sha, yaushe ne zaka kame bakinka ka daina ci, yaushe ne kuma zaka buɗe bakinka ka sha? Yace fa innahu muttafaqu, haƙiƙa kaf malamai sun yi ittifaqi ala anna akhirahu, akan cewa ƙarshen lokacin yin azumi sanda baki zai buɗe, ƙarshen kame baki, anna akhirahu gaibubati shamsi, shine lokacin da rana ta ɓuya ta faɗi. Liqaulihi, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, thumma atimmu siyama ila al-layl. Saboda wannan sai suka ittifaki akan cewa faɗuwar rana ce take buɗe baki ake daina kame shi. Sai ya ce waqtalafu fi awwalihi, amma sai malamai suka yi saɓani dangane to da yaushe ne farkon kame baki azumi. Sai ya ce faqalal jumhur, kunzumin malamai gabaki ɗaya abin da suka tafi a kansa, huwa tulu'ul fajr thani, shine lokacin fitar alfijir na biyu, wanda malamai suke cewa da shi alfajrus sadiq. Mun san akwai alfajrul kadhib, to ba shi ba, alfajrus sadiq na biyun ya sifarsa take? Yace almustatiril abyadi, shine wanda zaka ga ya fito yayi sama mai haske kuma ya baje a sama yana haskaka ta. Wannan shine alfajrus sadiq. To lokacin da wannan ya fita alfijirin shine lokacin da kunzumin malamai suka haɗu akan cewa shine lokacin kame baki daga azumi. Kaga nunin alaka zuwa ga kame baki daga daina cin sahur da kuma fitar alfijir. Li thubuti zalika an rasulillah, saboda wannan ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, ni abin da nake nufi haddahu bil mustatiri, fassara alfajr sadiq din can da kaji na ce da kai al mustatiri ya tabbata ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin yana cikin Jami'u Tirmidhi, hadisi na 706, hadisin Samurat ibn Jundub. Ka koma zaka ga manzo sallama ya kira wannan alfajr din da al mustatir. Sai ya ce, malam ya ce wannan ita ce hujjarsu ta farko, wali zahiri qaulihi ta'ala, haka nan kuma da zahirin da ke cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad al-aya, har zuwa ya kawo wannan ayar, ita ma hujjarsu ce akan cewa lokacin kame baki shine lokacin da alfajr sadiq ya fita, saboda Allah ya ce min alfajr. Ashe sahur da kame baki suna da alaka da fitar alfajir, suna da alaƙa. Wannan shine abin da malamai kunzumin su suka tafi akai, bayan mun ji daga bakin sahabbai, bayan mun ji daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kuma mun ji daga littafin Allah alqur'ani. Amma su mutanen da suke har abada suna da datti da sharri a cikin zuciyarsu, haka al'amarin sai baya gushewa cikin yaɗa mummunan sharrin ga al'umma. Allah ubangiji madaukakin sarki ya shirye mu, gyara halayenmu. Wa'annan mutane Allah madaukakin sarki ka shirye su, kai mana maganin su.